Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Tawagar mata ta Ingila ta lashe Euro na shekara ta 2022 a karon farko a tarihi. Salah ya koma kan ƙaniyarsa bayan dambarwar bara. Chelsea na son raba Barcelona da De Jong. Za ku ji cikakken wayannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyo namu. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Kuma danna alamar like, sannan a share ɗin wannan bidiyo zuwa ga uwa domin su ma su gani. Ga dai cikakken rahoton nan. Tawagar ƙwallon ƙafa ta mata ta Ingila ta doke ta Jamus ci 2-1, ta lashe gasar kofin nahiyar Turai a karon farko a tarihi. Ingila ta yi wannan bajinta a Wembley gaban 'yan kallo wato 87,192 a fafatawar hamayya da suka yi ranar Lahadi. Ingila ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Ella Toone, daga baya Lina Magull ta farke saura minti 11 minti 90 ya cika, bayan minti 45 ɗin farko suka kammala ba ci. Daga nan ne aka yi wato ƙarin lokaci, inda Ingila ta zura na biyu a raga ta hannun Chloe Kelly, da hakan ya baiwa wato ƙasar damar ɗaukar kofi na farko a tarihin gasar. Jamus ta yi harin lashe na tara jimilla da ta yi nasara a gidan Ingila bayan da ta take da guda takwas kawo yanzu. An fara gasar ƙwallon ƙafa ta mata ta cin kofin nahiyar Turai a shekara ta 1969, inda Italy ta fara lashe kofin, daga nan Denmark da Sweden da Norway kowacce ta ɗaga kofin. Jamus ta fara lashe kofin a shekara ta wato 1981, sannan ta ɗauka a 1991 na biyu a jere, daga nan Norway ta ci ta biyu a 1993. Ƙasar Jamus ta sake ƙwazo, inda tawagar matan ta ƙasar ta lashe shida a jere tun daga shekara ta 1995 har zuwa wato shekara ta 2013, sai Netherlands ta ɗauka a shekara ta 2017. Ingila ta kai wasan ƙarshe bayan da ta doke Sweden ci 4-0 a karawar dab da ƙarshe ranar 26 ga watan Yuni. Jamus kuwa ta kai fafatawar ƙarshe bayan yin nasara a kan Faransa da ci 2-1 ranar 27 ga watan Yuni. A gefe guda kuma, Salah ya koma kan ƙaniyarsa bayan dambarwar bara. Chelsea na son raba Barcelona da De Jong. Chelsea za ta miƙa wa Barcelona wato tayi kan Frenkie de Jong, ɗan wasan tsakiya mai shekaru 25, kuma idan ɗan ƙasar Netherlands ɗin ya bar Nou Camp, Barca za ta nemo Bernardo Silva, ɗan wasa tsakiya mai shekara 27 daga Manchester City. Kocin Barcelona ya ce bai san ko De Jong zai ci gaba da taka leda a gasar La Liga ba cikin wannan kakar wasa. Chelsea ta yi wa Real Madrid tayi wato Timo Werner, ɗan wasan gaba mai shekaru 26 kuma ɗan ƙasar Jamus. Haka kuma Chelsea na ƙoƙarin sayo wato Wesley Fofana, ɗan wasan baya mai shekaru 21 daga Leicester City, da kuma Denzel Dumfries, ɗan wasan baya mai shekaru 26 daga Inter Milan. Newcastle United ta yi yunƙuri domin sanin halin da wato Harvey Barnes, ɗan wasan gefe a Leicester City mai shekaru 24, yake ciki, musamman bayan da ƙoƙarin da suka yi na sayen wato James Maddison, ɗan wasan tsakiya mai shekaru 25, ya ci tura. Ana alaƙanta Roberto Firmino, ɗan wasan gaba na Liverpool, da komawa Juventus, sai dai ɗan wasan mai shekaru 30 ya fi son ya yi zamansa a Anfield. Ɗan wasan baya na Netherlands wato Virgil van Dijk mai shekaru 21 ya ce wa Mohamed Salah, abokin wasansa a Liverpool mai shekaru 30, ya koma kan ƙaniyarsa bayan dambarwar kwantaraginsa Ta kakar wasar da ta gabata. Everton kuwa na ci gaba da tattaunawa da Paris Saint-Germain yayin da take ƙoƙarin sayo Idrissa Gueye mai shekaru 32 domin ya koma taka leda a Goodison Park. Manchester United na neman ɗan ƙwallon wato Sasa Kalajdzic, ɗan wasan gaba mai shekaru 25 daga ƙungiyar wato Stuttgart ta ƙasar Australia, da kuma Benjamin Sesko, ɗan wasan gaba na Red Bull Salzburg, saboda rashin tabbaci ko Cristiano Ronaldo zai ci gaba da zama Old Trafford. Ɗan wasan baya na RB Leipzig Angelino mai shekara 25 na iya zama matakin ƙarshe ga Barcelona idan ta kasa sayo Marcos Alonso mai shekaru 31 daga Chelsea. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, a nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau. Kar a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. A kuma danna alamar like, sannan a share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.